Barkanmu da wannan lokaci, sunana Nura Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. To, kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribing, ya sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Da farko za mu fara da jaridar Coin Telegraph, inda suka kawo labarin cewa wani analyst ya bayyana cewa akwai yiwuwar Bitcoin ya faɗi zuwa dala 20,000 a third quarter. A cewar analyst ɗin, ya yi hasashen nan ne sakamakon yanayin matsaltsalu da wato baitulmali na Amurka yake fuskanta, da kuma ake ganin cewa akwai yiwuwar yarjejeniya na bashi da ƙasar Amurka ta yi ya sanya kusan 1 trillion dala a cikin matsala. Sakamakon dai yanayin wannan hasashen da shi analyst ɗin yake yi, ya yi ne sakamakon yanayin irin ƙarfin kuɗin Amurka da ke cikin cryptocurrency, wadda kuma yanzu wato ƙasar Amurka kusan ita take jan ragama dangane da harkar cryptocurrency, wadda yana da wadda report nata da yanayin dai al'amuran hukumominta yakan jijjiga kasuwar, ya sa kasuwar ta zuba ko kuma ta tashi. Sai kuma nan inda Coin Telegraph suka ƙara kawo labarin cewa wato wani family office na Singapore za su buɗe digital bank a Bahrain, wadda wannan babban nasara ne, wadda wannan digital bank ɗin zai ba da dama ana yin trading na digital asset da ma sauransu da kuma digital services ga sauran bankuna. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa Ripple ya ba da riba da 9% a cikin sati ɗaya, wadda ake maganan ko zai ci gaba da tashi. Wannan kuma ba mu sani ba, ba mu ji hasashe daga wasu masana ta cewa coins ɗin zai ci gaba da tashi ba, sakamakon yanayin yadda kasuwan har yanzu babu tsayayye, babu tsayin daidaituwa a cikin kasuwan. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato su ma dai ita kanta wannan jarida ta The Crypto Basic suna sanar da al'umma cewa akwai wasu sun ƙirƙiri wato wani handle da sunansu, cewa wannan account ɗin na The Crypto Basics ne, inda suke maganan cewa suna ba da airdrop ma, wadda sai a kiyaye sosai sosai, wadda ita wannan jarida har ita ma dai an fara yin scamming na jama'a da ita. To, yanayi dai na scammers abu ya yi ƙamari gaskiya. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa report na Messari yana nuni ga cewa Ripple shine wato coins ɗin da ya ba da riba da 55% a cikin quarter on quarter, wato a cikin first quarter. A gaba ɗaya cryptocurrency ma babu wanda ya motsa kamar wannan coins ɗin na Ripple, duk da ɗan shari'a da suke yi da hukumar nan ta SEC. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato mai ba da shawara na Bitcoins ga shugaban El Salvador, wato Max Keiser, ya bayyana cewa Chairman Gary Gensler na wannan hukumar ta SEC yana da right ɗin da zai ayyana Ripple a matsayin security, wadda aka yi ta ɗan dai maganganu a kai. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wata katafariyar exchange ta Brazil ta yi listing na Shiba Inu, wadda lalle Shiba Inu yana ta bazuwa a duniya yadda ya kamata. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Uniswap ya faɗi zuwa 5.0% sakamakon dai duk dai bare wuce nasaba da yanayin kasuwa ba, tunda ba wani dalili na zubar nasa. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa tsohon CEO na Paxful, wato wannan P2P trading market Bitcoin marketplace, ya sanya shakka dangane da dawowar wannan platform ɗin aiki, sakamakon ya nuna cewa shi baya tare da su, wato wannan dawowan a tsakaninsu su team ɗin ne, wadda wannan ai maganan ma a baya ya yi ta, wadda dai har yanzu yake shakka dangane da dawowar tasu, wadda wannan lamarin dai na su akwai matsala kenan. Sai kuma nan inda Udo Today suka kawo labarin cewa yanayin chart da Bitcoin yake nunawa, a cewar wani analyst, akwai yiwuwar ya zuba zuwa dala 25,000 ko kuma ya miƙe zuwa dala 29,000 sakamakon yanayin triangle pattern da ya nuna, wadda ga nan yadda yake nuna chart ɗin, wadda ga shi nan yanayin chart ɗin yana nuni ga cewa akwai yiwuwar ya taɓa dala 29,000 ko kuma ya sauko zuwa dala 25,000, wannan yanayin chart ɗin. Sai kuma nan inda Udo Today suka kawo labarin cewa wannan faɗar da yake wakana, wato wannan yaƙin da ke wakana tsakanin wannan exchange ɗin ta Coinbase da kuma wannan hukumar ta SEC, zai iya ba da wani babban abin mamaki ga kasuwar cryptocurrency sosai sosai, a inda ita wannan exchange ɗin ta nemo cewa Kotu da ta tilasta wannan hukumar ta SEC ta yi regulating na kasuwar cryptocurrency, wadda wannan babban nasara ne. Ya kamata a ce wannan hukumar ta kawo tsayayyen tsari dangane da cryptocurrency, wadda ita kullum sai dai an yi laifi ta sako baki ta yi maganan hukunci, amma ta kasa yin tsayayyen regulation dangane da harkar. Lalle wannan abin da Coinbase ta bayyana, wannan shine mafita ɗin. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa fara trading na wannan coins na Pepe a kan Bittrex, wannan exchange ɗin ta Bittrex, wadda dai a hankali a hankali shi ma wannan coins ɗin yana girmama, wanda ya shigo kasuwa. Gaskiya wannan coins ɗin da ƙafar dama, duk da ma dai shi ma da yanayin kasuwa ta jijjiga shi, coins ɗin bai ba da abin da ake so ba yanzu, wadda ɗan gudun da ya a baya dama wasu suna ganin cewa ai ba yawan ba wai ya ta tafiya ɗin ba, ya jure ɗin ne, ba wai tashin shi daga farko ba, wato dai ya jure shi ne. Ma'ana dai idan ganga ta cika daɗi, har ma sun bayyana cewa idan ganga ta cika daɗi to akwai matsala, a saurari fashewar. Sai kuma nan da Today suka kawo labarin cewa wani wallet da ba a san shi ba ya yi transfer na bitcoins ƙwaya 10,000 zuwa Coinbase, wadda wannan ya tayar da tunani a tsakanin community, wadda wannan ɗin ya damu mutane sosai sosai, wadda Blockchain suka bayyana cewa an yi transaction ɗin, wadda wannan address ɗin ba yau ba ne ya transfer ma na 10,000, wato a 12 May shi ma ya yi transfer na adadi na 10,000 a lokacin da bitcoins yake dala 27,620, wadda aka yi ta ɗan maganganu dai a kan wannan lamarin na shi wannan transfer ɗin. Sai kuma nan inda Today suka kawo labarin cewa tweeting na Elon Musk, wato reply da ya yi na wani tweeting, ya sa wannan coins na Bob ya tashi ya ba da riba da 43%, wadda lallai gaskiya Elon Musk yanzu a cikin kasuwa kusan dai, ko kuma a ce ma a duniya, kusan idan ya raja zuwa kan coins sakamakon kuɗin da yake da shi, mutane suna ganin cewa coins ɗin zai motsa, sakamakon kamar ana ganin in ya ɗan zuba kuɗinsa coins ɗin zai motsa, wadda bai rasa nasaba da wannan ne yake sawa idan ya yi magana akan coins sai mutane su waiwayi coins ɗin su je su ma dai don su ɗan samu abin lasawa. Sai kuma nan inda Today suka kawo labarin cewa wannan babban masanin kuma marubucin littafin nan na Rich Dad and Poor Dad ya bayyana cewa Bitcoin fa shine best insurer, wato ya ce kuma mutum ya kamata a ce, wato yake ba da shawaran a siya Bitcoin sakamakon gabatowa na crashing da yake ganin cewa wani gagarumin crashing yana gabatowa na yanayin tattalin arziki da dai yanayin matsaltsalu ma na bankuna da ma sauransu. Sai kuma nan inda Today suka kawo labarin cewa investors sai su wato scammers sun yi attacking na Pepe holders da one fake transaction, wadda dai har yanzu duk da zuban da coins ɗin yake ma, amma scammers dai sun yi yawa a cikin kasuwan sosai sosai, wadda kusan kullum ana cikin scamming na mutane, wadda ai ko a farkon wannan labarin kusan za ku ji mun kawo cewa ita jaridar Decrypt Media ita ma an yi fake account nata don a cuci mutane na cewa airdrop. Da wannan ne kullum muke jan hankalin mutane dangane da airdrop. Jama'a a kiyaye airdrop wannan, in ba ka samu ingancinsa da sahihancinsa ba ka bar shi, kusan ma shine yafi, don kar ka jawo ka zo ka yi asarar naka ma da kake ɗan riƙe da shi na ɗan wadda za ka ɗan rufa kanka asiri. Sai kuma nan inda shi wadda ga yadda wannan shine kusan account ɗin da aka yi maganar cewa ga shi nan sun yi launching na free sale contract na sabon tokens nasu mai suna Degen, wadda wannan ga address ɗin shine za a san tura Ethereum ɗin don a ba wa mutum, wadda sai a kiyaye, wadda ga wannan shine fake wannan nasu, ga nan kuma na gaskiyan, wadda wannan kusan fake ne contract creators, wato Pepe deployer a Tron TX. Sai a kiyaye dai dangane da duk wani airdrop da ma sauran al'amura. Da wannan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya share domin bunƙasa tashar ta kuma samun sababbin update. Na gode, a huta lafiya, sai an ji mu a cikin wani shirin.